Ku zo ku danna kan airdrop, inda aka rubuta airdrop ɗin nan, shi za ku danna. Kun danna inda aka rubuta airdrop, sai ku duba, kun ga gashi nan, za ku yi da Binance, za ku yi da OKX, za ku yi da Bybit, to sai kuma Telegram wallet da kuma sauran da on-chain. So amma ka tabbata ka yi KYC gaskiya. Su Telegram wallet, su Telegram ba su bukatan KYC, amma Binance, OKX da Bybit suna bukatan KYC. Amma kai da OKX, don OKX ba da ake a Najeriya gaskiya. Ni zan yi da Binance ne yanzu. Na amfani da Binance, zan danna wannan. Yes, I have it. To gashi nan, ka lura nan za ka saka address naka, sai kuma memo, ka tabbatar ka saka memo, sai kuma memo, sai nan kuma ka danna save. To amma fa ka duba ƙasa, an ce maka "After choosing, you cannot change the option, withdraw option." Ba fa kamar Dogs bane wannan, ba canjawa. In kai kai ne. Yanzu zan ɗauka address nawa. Yanzu gashi zan copy address ɗin da zan je amfani da shi na Binance ɗin. Gashi na copy address, zan ɗauki memo. Already na riga na tura su zuwa chat na WhatsApp ne, saboda wani lokacin Binance yana rina ne to ne shiga. Ka danna ka sky paste na memo, sai ka zo ka danna kan wannan yes, have and save and choose, sai ka danna. Za ka ga yana processing a sama, za ka ga yana processing a sama. To zai daɗe yana processing gaskiya, zai daɗe yana processing. To kuma na san kowa ya san yadda zai ɗauko address nashi a Binance ka. In ka danna ka je ka danna kan deposit, sai ka zaɓi ka rubuta Hamster. In ka rubuta Hamster, za ka zaɓi Hamster ɗin, za su baka address da memo. Ka tabbata ka ɗauka duka biyu da address.